Nake so ki yi min ba abu ne mai sauƙi ba, hasali ma ina tunanin ba za ki iya ba. Na ce, "Anty Khairat kenan, ki faɗa min shi, ko ma menene, idan har bai fi ƙarfina ba zan yi miki shi. Balle ma na san ba za ki roƙe ni abin da zan fi ƙarfina ba." Ta ce min, "To shi kenan." Can ta yi shiru. Ta ce min, "So nake ki zame min surrogate mother." Abin ya zo min a bazata. Na ce, "Me kika ce?" Na ce na san Ta ce, "Na san kin ji abin da na ce. So nake ki yi min surrogate mother. Don Allah ki taimaka min ki yi min wannan. Kin ga lokacin da uwar mijina ta ba mu ya kusan gabatowa, sannan ta kira mijina a yau da asuba take sanar masa da cewa idan har wannan lokacin yayi, wallahi ba za ta ɗaga min ƙafa ba, ko ya rabu da ni ne ko ya yi aure. Hasali ma kawai ya rabu da ni, na je na auri wani, kila zan samu rabo a can, shi ma zai samu rabo a jikin wata. Yanzu ma haka akwai ‘yar uwarsa da aka ce ya zo ya aura. Kin ga kuwa wallahi shi kuwa ya ƙi, amma ba na son ya bijirewa umarnin mahaifiyarsa. Don Allah ki taimaka min." Can na yi shiru ina tunani. Wato dai surrogate mother yana nufin ita za a ɗauki sperm ɗin mijinta, sannan a ɗauki ƙwanta, sannan ni a saka min a cikin mahaifana, ni zan yi mata renon ciki, amma dai wannan ɗan ɗanta ne, jininta ne, amma ni kuma zan riƙe mata cikin. Na ce mata, "Anty Khairat, me yasa kika zaɓe ni domin na yi miki surrogate mother? Sannan kuma me yasa ma kika zaɓe ni da farko?" Ta ce min, "Ba wai na zaɓe ki ne don son kaina ba, kawai dai na yi tunanin ke ce kaɗai za ki iya riƙe min wannan sirrin. Idan har kika zame min surrogate mother, za mu ce wa uwar mijina na samu juna biyu. Idan muka faɗa mata haka, na san pressure ɗin da take damuna akan cewa ɗanta ya ƙara aure ko ya rabu da ni zai ragu. Daga nan kuma sai mu san yadda za mu yi." Na ce, "To idan aka zo aka gan ni da ciki fa?" Ta ce, "Kar ki damu, insha Allahu za mu san yadda za a yi, babu wanda zai ganki da shi. Sannan ma ban riga da na faɗa wa Uncle Haidar wannan maganan ba, amma shi ne ya kawo shawaran akan ko za mu nemi wata ta zame mana surrogate mother, idan ya so in dai ta haihu sai mu karɓi ɗan, in ya so mu biya ta. Sannan ma likita ya ba mu wannan shawaran, amma ni kuma gaskiya ba kowace mace ba ne zan so ta yi min renon ɗana a cikinta, sai dai in ba ke ba. Idan ba ke ba, na gwammace na rabu da Haidar ya je ya yi aurensa, ni ma na je na auri wani, kila zan samu rabo a can. Duk da babu tabbacin na haihu, domin kuwa idan na samu ciki baya zama, zuba yake yi, babu irin dabaran da ba a yi ba, amma haka ya ci gaba da faruwa. Shi yasa ma likita ya ba mu wannan shawaran." Na ce mata, "To shikenan Anty Khairat, don Allah ki bani zuwa safe, zan yi shawara a kai, gobe da safe zan sanar miki da duk abin da na yanke, amma so nake yanzu ki daina wannan kukan, sannan ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zan taimaka miki." Ta ce da ni, "Kin tabbata?" Na ce mata, "Insha Allahu zan taimaka miki, Anty Khairat. Ganin ki nake yi kamar ‘yar uwata na jini, baki taɓa ƙuntata min ba. Hasali ma tun da na zo gidan nan baki taɓa neman wani alfarma a gurina ba, sai wannan karan. Ina fatan na iya miki wannan alfarma." Ta ce min, "To shikenan, ki je ke." Dan na ce, "A'a, ni ba zan tafi ba, sai dai ki taso ki zo mu je domin ki ci abinci." Haka ta shiga ta wanke fuskanta ta sauko. Ina ganin ta komai dai tana yin shi ne domin ƙarfin hali, domin kar na shiga damuwa, amma ba wai don tana so ba. Ko abincin ma ina kallon ta tana ci kamar tana tauna magani. Har Uncle Haidar ya shigo ya same mu a haka. Shi ma dai ya zo ya zauna ya ci abinci, sannan suka yi min sai da safe suka wuce ɗaki suka tafi. Ni ma na wuce ɗaki. A daren na kira mahaifiyana nake sanar da ita. Na yi mata bayanin komai dalla-dalla, sannan na yi mata bayanin menene surrogate mother. Ta ce da ni, "Idan har kina ganin za ki iya taimaka musu, mutanen nan sun cancanci a taimaka musu. Duk da na san wannan abun zai zo da ƙalubale da yawa, amma gaskiya ki taimaka musu idan har za ki taimaka musu. A matsayina na mahaifiyanki ba zan tursasa miki ba, amma in har kin yi niyyar taimaka musu, zan baki goyon bayana 100%." Na ce, "To shikenan Umma, dama zan taimaka ma Anty Khairat, amma kawai ina so na ji daga gare ki ne, domin na san ba za ki hana ni ba, amma still ji daga gare ki, tambayi izinin ki a matsayin ki na mahaifiyana yana da muhimmanci sosai. Na gode." Ta ce da ni, "Allah ya miki albarka." Na ce, "Amin Umma." Sannan muka yi bankwana. Da safe bayan na tashi mun yi duk abubuwan da muke da buƙatan yi. A dining nake sanarwa da Anty Khairat na yi shawara akan abin da kika faɗa. Ta yi min sigina akan cewa na bari Uncle Haidar ya fita. Bayan fitan Uncle Haidar ne nake sanar da ita na yi shawara, sannan insha Allahu na amince zan zame mata surrogate mother. Yaushe ne appointment ɗinta? Yaushe ne za a yi abun? Tabbata zan iya?
Hakan ba zai zame min ƙalubale ba? Na ce na san kin san da cewa ba zai zame min ƙalubale ba, shi yasa kika yi haka. Idan da zai zame min ƙalubale, ba za ki yi haka ba. Ta tsuguna har ƙasa tana gode min. Nayi maza na ɗaga ta, na ki tsuguna kina gode min ba. Wannan abu ne da ya kamata na miki. Sannan ma idan ban taimaka miki ba, ai ba zan so na ga kin je waje kin je kina neman wanda za ta riƙe miki ɗanki ba a cikinta ba. Ta ce da ni ta gode. Idan kuka ga yadda Anty Khairat take mun godiya, za ku tsamman ko rai na ɗauka na bata a wannan ranar. Tana yin mun godiya har da tsugunawa ƙasa, duk da ina hana ta. Sannan take ce da ni na faɗi duk wani abin da nake so a rayuwar nan, ita insha Allahu za ta yi min. Na ce a'a Anty Khairat, ai kin gama min komai. A dalilin ki yanzu ɗan uwana da mahaifiyana sun samu ƴanci, ba su nemi komai sun rasa ba. A dalilin ki gashi ina zuwa makarantar boko, ina zuwa na islamiyya. Ai kin ga ko kin gama min komai a rayuwa, ban taɓa neman abu na rasa ba. Daga kan sutura, ci, sha, duk babu abin da ba kya yi min. Kin ɗauke min komai, ba kya bari mahaifiyana ta yi komai. Da sunan 'yar aiki na zo gidanki, amma kuwa kin maida ni tamkar 'yar uwanki. Ai kin game min komai, ko da wannan kika bar ni ma na gode. Sannan kin riƙe mahaifiyana sannan tamkar mahaifiyanki, ai ko haka ma kawai ya isa. Ni dai kawai dai Allah ya bani ikon kyautata miki, sannan na ci gaba da miki biyayya. Ta ce da ni amin, tana kuka, ni ma ina kuka. A haka muka bar wannan magana. Ta ce to bari Uncle Haidar ya zo in sanar mishi abin da muka yi tare da ke. Ɗazu na yi miki signal ne saboda bai san mun yi discussing wannan maganan da ke ba, amma yanzu idan ya dawo zan sanar mishi. Da yamma bayan dawowar Uncle Haidar, Anty Khairat ta sanar da shi. Bayan ta sanar da shi, ya sauko ƙasa ya kira ni. Gani ga ta a falo, yake ce da ni ya ji abin da antinki ta yi, don Allah don Annabi na yi haƙuri. Shi baya son ya takura min. A'a, shi baya son haka, za su nemi wata ne domin ta yi musu wannan abun. In ya so a biya mata, ba zai so ya kawo min ƙalubale a rayuwana da wani abu na rayuwana ba. Hasali ma budurwa nake, don haka haka zai iya zame min matsala. Na ce da shi a'a Uncle Haidar, don Allah ka bari na yi muku wannan abun. Shi ne kaɗai abin da zan iya muku, na ga na saka muku duk abubuwan da kuka min a baya. Uncle Haidar bai so ba, amma haka ya amince. Domin kuwa sai da yi wa matarsa faɗa akan me yasa za ta ce na yi hakan nan, me yasa za ta ce na zame mata surrogate mother, na riƙe mata cikinta, na yi mata renon ɗanta, wato na ɗauki ɗanta kenan a mahaifana, bayan ta san ni ɗin budurwa ne, sannan haka zai iya zame min ƙalubale. Ta ce da shi kawai ta ga ni ɗin ne kawai ya cancanta na yi mata haka, ba ta so wata bare ta zo ta yi mata haka, balle ta zo ta zame musu matsala a nan gaba. Ya ce duk da haka dai shi bai so haka ba. Na sa baki na bashi haƙuri, sannan na tabbatar masa da cewa Anty Khairat bata takura min ba. Hasali ma ni na ce zan yi, ni na ce mata zan iya yi, ni na ce mata na yadda, da yadda na da yaddan mahaifiyana. Ya sake kiran mahaifiyana ya tabbatar da cewa eh, da yaddanta da amincewanta. Wallahi kar ku so ku ga irin godiyan da Uncle Haidar ya yi mana. Sannan Anty Khairat ita ma godiya har baya ƙarewa. Da safe ma har bata son na sake mata aiki, ta ce min yanzu ya kamata a kawo wata 'yar aikin domin ta zo ta maye gurbi na. Sannan ta ce da ni sati mai zuwa insha Allahu za mu je domin a yi wannan aikin. Na ce mata to shikenan, ba damuwa. A nan wani babban asibiti a Abuja aka je aka yi mana wannan aikin. Sannan komai ya tafi successful, abin da ake so buƙata ya biya. A ranar da suka tabbatar da cewa buƙata ya biya ne, ranar kar ku so ku ga murna a gurin wannan ma'auratan. Ni ma na taya su farin ciki. A nan ne mijinta ya kira mahaifiyan shi akan ya sanar da ita ai fa Khairat an samu rabo. Ai kuwa mahaifiyan ta yi farin ciki sosai, ta yi ci gaba da sa mishi albarka, ta ce ka gani ko?